Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan summa marhaban bikum jami'an. Muna gaishe da kowa, maza da mata, manya da yara. Muna gaishe da manya-manyan katafaren malaman da suke cikin gidan, tun daga kan Shurafa'u da sauran kowa da kowa. Muna gaishe da mai babban gidan gabaki ɗaya rankatakaf. Muna gaishe da tsakiyar namba, muna gaishe da can can ƙarshen namba. Ga wata hatsabibiyar mallaka, fitinanniyar mallaka ga duk wanda suka ci amananku bayan kun gama musu bauta. Bayan kun gama musu bauta suka ci amananku suka watsar da ku, daga kan mazan har matan gaba ɗaya. Musamman matan da mazansu suke wulaƙanta su. An yi shekaru ana tare, su mazan ba su da komai. Sai ga bayan sun samu abin duniya sun watsar da matan. To a yi wannan fitinanniyar hatsabibiyar mallakar a kansu, ko iyayen gidan da suke watsar da yaransu. Za ku samu tawadar za'afaran da ma'ul wardi. Ku haɗe su su zama tawada, sannan ku nemi wannan jan almiski ku haɗa da shi. Idan kuka samu kuka haɗa wannan tawada, sai ku rubuta salamun ƙaulan min rabbir rahim ƙafa 49. Bayan kun rubuta ƙafa 49, tana da minjaye guda uku, duk za ku buɗe su ku sa sunan kowaye, ko shugaban ƙasa ne, ko matar shugaban ƙasa ne, ko ƴar sarki ce, ko ɗan sarki ne, ko matar sarki ce. Bayan kun rubuta ƙafa 49, sai ku samu ruwan rijiya ko ruwan bohol, banda ruwan modakat, sai ku wanke da shi. Ku samu tantabaru maza guda bakwai, idan mace kuma za ku mallaka tantabara maza guda bakwai. Bayan kun yanka, sai ku cire zuciyoyin. Za ku raba rubutun gida biyu, rabi rabi, ku dafa zuciyan da shi. Sai ku samu alluran makafi guda bakwai. Duk za ku yi niyya, sai ku rinƙa tsikar allurar naman zuciyar da kowane allura. Ku ambaci duk kalan mallakar da kuke so ku yi mutum a faɗin duniya. Sai ku cinye. Bayan kun cinye, sai ku binne allurar a kwance. Ku yi addu'a Allah ya kwantar da zuciyar mutum a kanku, ya zama yana bauta muku duk abin da kuka ce ya yi, ya yi shi. Sauran ɗaya kashin rubutun kuma, dama na ce biyu za ku kasa, sai ku dafa tantabarun da shi. Bayan kun dafa, za ku ci kowanne, kullum za ku ci ɗaya, kullum za ku ci ɗaya har kwana 7. Sai ku tare ƙasusuwan, ƙasusuwan kar ku tone shi, ku tare ku kai shi can gidan tururuwa. Idan kuma ba ku da gidan tururuwa a ƙasarku ko a yankin ku ko a inda kuke, sai ku ƙone shi. Ku cakuɗa tokar shi da turaren Binta Haruta wa Maruta, ku rinƙa hayaƙi da shi har ya ƙare. Wannan ba a cewa komai, wanda ya jarraba shi zai bai wa kansa da duniya labari. Ba ma shakka, ba ma kokwanto, ba ma gudu, ba ma ja da baya. Ku taimaki kanku, ku jarraba, ku tabbatar wa kanku da duniya. Wannan ita ce katafariyar hamshakiyar mallakar da ake kira raƙumi da akala, raƙumi da akala, raƙumi da akala. Ka kai mutum duk faɗin duniyar da ka so, ka sarrafa shi yadda kake so. Insha Allah, daga Asiri Sharif Abdullahi Fafa Kamal, mai fadar asirin duniya da lahira. Wanda bai gane ba, 09079291420, birnin Zazzau.